Da lafiya. Da malam ya kawo na cikin diwani na Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, wanda take cikin waɗansu baitoci guda 13 da muka karanta su a baya a darasi na 21. Su ne ma dai suka cinye mana lokacin a wancan, ya zamo darasin majalisin da muka yi na wannan ranar duka fassara ne da sharhi gwargwadon abin da ya samu na waɗannan baitoci guda 13. Na yi sha'awan yau in sake karanta mana su da fassara su a gurguje, sai mu ɗora darasinmu daga inda muka tsaya. Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi a cikin waɗannan wasiya nashi yake cewa: da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u. Imamu Shafi'i ya ce ka bar yau da gobe ta hukunta abin da ta so, amma abin da ke gare ka shine wa tib nafsan idha hakama al-qada'u, kai iya ƙoƙarinka ka daɗaɗa zuciyarka a duk lokacin da abin da aka hukunta ya afku. Kenan duk abin da ya riga Allah ya ƙaddari yake gudanuwa a duniya, in ya riga ya faru, in mai ko mai daɗi ko marar daɗi, ka yi ƙoƙari ka sanya wa zuciyanka ta zamo a cikin nutsuwa da jin daɗi, ta karɓi wannan hukuncin na Allah Maɗaukakin Sarki, domin kai baka isa ka canja shi ba. Malam ya ce: wala tajza li hadithatil layali fama li hawadithid dunya baqa'u. Kada ka zamo rago, kenan ka karaya, ka yi raki akan ababen da yake faruwa na yau da gobe, abin da yake faruwa mara daɗi na jarabawa da musibu, kada wannan ya sa ka karaya, ka yi raki, domin fama li hawadithid duniya baqa'un. Duk abin da ka ga yana afkuwa da mutum a duniya na jarabawa da musifu da bala'o'i, to babu wani guda ɗaya wanda yake dawwama, domin ko bai ƙare ba dai kana raye, akwai ran da Allah zai karɓi rayuwanka kuma ka rabu da wannan baƙin ciki da damuwan kenan. Wa kun rajulan anil ahwali jaldan wa shimatuka samahatu wal wafa'u. Allah ya ce daga cikin wasiyan da yake maka a matsayinka na musulmi, ka zamo mutum wanda yake jarumi mai dauriya akan dukkanin wani abu na rashin daɗi da zai same ka. Ya zamo abin da ake gani a gane alamar ka shine wato ka zamo mai sauƙin hali kuma mai cika alƙawari. Malam ya ce: wa in kathurat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha ghita'u. Idan aibunka ya yawaita a cikin mutane, to ai akwai abin da zai faranta maka rai, shine a ce maka akwai wani abin da in kai riko da shi kuma zai rufe wannan aibin, ta yadda mutane ma har da su manta akwai wani aibi da kake da shi. Menene wannan abin? Malam ya ce: tasattar bis sakha'i fa kullu aibin yughatihi kama qilan sakha'u. Malam ya ce ka suturta wannan aibin naka da kyauta, ka zama mutum mai kyauta, domin fa kullu aibin, dukkanin wani aibi da ɗan adam ake ganin yana da shi, to ay yughatihi kama qilan sakha'u. Masu hikima suka ce kyauta yakan rufe aibin mutum ma har aga kaman ma bashi da laifi. Kuma wannan yana faruwa a rayuwa. Akwai mutane da yawa wanda laifuffuka yana tare da su, amma mutane sun gagara hangen laifinsu saboda kyakkyawan halin da suke da shi na mu'amalan da suke wa mutane. Malam ya ce: wala turi lil aadi qattun zullan fa inna shamatatal a'da'i da'u. Da ɗai kar ka kuskura ka bayyana wa maƙiyinka ƙasƙancinka, kenan inda kake da matsala. Karka yadda ka bari maƙiyinka ya gano inda ka gaza, domin zai yi maka dariya, kuma dariyan maƙiyi cuta ce, kamar rashin lafiya ne a jikin ɗan adam. Malam ya ce: wala tarju samahata min bakhilin fama fin nari lidhal ma'u. Ya ce kada ka taɓa tsammani, ka ƙaunaci akwai wani kyautatawa, wani sauƙin hali da zaka samu daga wajen wani mutum marowaci, domin lallai ai ba yadda za a yi mutumin da ke jin ƙishin ruwa ya samu ruwan da zai sha a cikin wuta. Abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka duk mutumin da ka san marowaci ne, to kar ka taɓa tsammanin akwai wani kyauta da zai maka ko akwai wani sauƙin da zaka samu ta ɓangaren sa. Malam ya ce: wa rizquka laysa yanqusuhu ta'ani wa laysa yazidu fi rizqi ana'u. Sannan kuma arzikinka da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar maka kafin ka zo duniya, Ka sani bin al'amura a hankali ba zai tauye maka komai ba, kamar yadda kuma duk yadda ka kai wajen wahal da jikinka da kanka da zuciyarka wajen faɗi tashin neman arziki, wannan wahalan ba zai ƙara maka komai cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara maka na arzikinka ba. Malam ya ce wala huzunun yadumu wala sururun wala bu'usun alayka wala rakha'u. Sannan kuma baƙin ciki ba zai taɓa dawwama a kanka ba, haka nan farin ciki ma ba abu ne wanda yake dawwama maka ba. Tsanani ba zai dawwama a kanka ba, haka nan yalwa ma ba abu ne wanda yake dawwamamme ga ɗan adam ba. Idza ma kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikad dunya sawa'un. Qala ya ce ka sani ma fa, in baka fahimci wannan abin ba, to ka sani daga yau, idan har ka kasance mutum ne kai wanda yake mai wadatan zuci, kana da ƙana'a a cikin zuciyanka, to fa anta wa malikad dunya sawa'un, da kai da mutumin da ya mallaki duniya, yake mulki irin na duniya, dukkan ku matsayin ku guda ɗaya ne. Duk abin da ya kai yake jin ya mallaka, yana jin isa, to kai ma haka kake jin wannan isan a cikin zuciyanka. Wala Allah ma kai ka fi shi, domin kai naka wala Allah zai zama da nutsuwa da kwanciyar hankali. Malam ya ce wa man nazalat bi satihi manaya wala ardun taqihi wala sama'u. Duk mutumin da mutuwa ta riga ta sauka a fagen rayuwansa, to wannan fa babu wata ƙasa ko sama wacce ta isa ta kare shi daga komawa zuwa ga Allah. Kenan in ajali ya riga ya zo wa ɗan adam, babu wani abin da zai iya kare shi daga komawa zuwa ga Allah a wannan lokaci din. Wa ardullahi wasi'atun walakin idza nazala alqada'u daqa alfada'u. Ƙasar Allah tana da yalwa, tana da faɗi, tana da yalwa, amma kash, idza nazala alqada'u, idan hukuncin Allah ya sauka ga mutum, to daqal fada'u, duk wannan fili mai yawa mai faɗin da ake gani a lokacin shi zai kuntata a gare shi. Da haka malam ya cike wannan wasiya nashi da cewa in dai har ka fahimci abin da ya faɗa maka a baya, to abin da yake gare ka kawai shine da'il ayyama taghdiru kulla hinin amma yughni anil amwati da'un. Ka bar yau da gobe kawai ta yaudari duk wanda za ta yaudara a kowane lokaci, amma dai ka sani fa ma yughni anil mauti dawa'un. Idan mutuwa ta riga ta zo wa ɗan adam, to babu wani magani kuma da zai yi amfani da shi ko ya sha wanda zai iya masa amfani ya raba shi da wannan mutuwa ɗin. Allah ta'ala ya saka wa Imamu Shafi'i da alkhairi a bisa ga wannan nusantar wanda ya ga wannan al'umma, ko kuma Allah ta'ala ya samu wa'azu da irin waɗannan wa'azozi da waɗannan bayin Allah na ƙwarai suka bar mana a matsayin gado a bayansu wanda zai amfane mu. Kamar yadda muka sani, makon da ya gabata mun tsaya a ƙarshen shafi na 57, za mu tashi shafi na 58, wanda muke magana wato akan illoli da matsaloli da suka shafi ƙarya, ababen da ƙarya yake lizimta wa mutum. Allah ya kare mu daga ƙarya da sharrin ƙarya. Malam ya ce to wal kadhibu yastalzimu al halaka wal wa'ida walau kana bi tariq al mizahi wad dhahiki. Ƙarya yana lizimta ma ma'abocinsa halaka da narko mai tsanani, ko da a ce ko mutum ya yi wannan ƙaryan ne a hanyar wasa da raha. Ko da a wasa ne da raha mutum ya yi ƙarya, to wannan ƙaryan zai lizimta masa halaka kamar da zai lizimta masa narko mai tsanani. Ya ƙula Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mala ya ce hujjansa akan wannan shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisi wanda Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Hakim suka fitar da shi rahmatullahi alaihim, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da shi a Sahihul Jami'. Manzon rahama yake cewa wailul lilladhi yadhaku an-nas, wailul lilladhi yudhiku an-nas bil kadhib, wailul lahu thumma wailul lahu. Manzon sallama yake cewa wailun, bone, tsananin azaba, wani kwari a cikin wutan jahannama. Duk wannan malamai sun fassara shi da shi. Wani fassarar manzon sallama ya haka, wani fassarar malamai suka fassara da haka. Tsananin azaba ko ka ce wani kwari a cikin wutan jahannama ya tabbata, lillazi yudhikun nas, ga mutumin da yake ba wa mutane dariya, bil kadhibi, da ƙarya. Wailul lahu, Manzon sallama ya ce wannan shiga uku ta tabbata a gare shi. Summa wailul lahu, sannan fa shiga uku ya tabbata a gare shi. Kenan ya shiga uku, ya lalace, duk mutumin da yake yin magana, yake faɗin magana ta ƙarya don ya ba mutane dariya. Da haka irin masu wasan kwaikwayo da suke yi da makamantansu, da maroƙa da 'yan barkwanci da suke don su ba wa mutane dariya, su sani, wato idan mutum ya kuskure ya furta kalman ƙarya a cikin wannan abun, to kar ya ɗauka a wasa ne. Babu maganan wasa a wajen Allah akan wannan. Wannan kalman da ya faɗi, manzo Allah ya ce to lallai tsananin azaba ta tabbata a gare shi, shiga uku ya tabbata a gare shi. Manzo Allah sai da ya faɗa sau uku a cikin wannan hadisi. Faɗi na farko shine wailun lillazi yudhikun nas bil kadhib, kaga ta farko kenan. Ya sake cewa wailun lahu, ta biyu kenan. Ya sake cewa thumma wailun lahu. Manzo sallama ya faɗi magana ya maimaita har sau uku akan wata matsala, to kai ka san ba matsala ce mai sauƙi ba. Da haka lalle lalle mutane su kiyaye, ka daina ɗaukan wasan kwaikwayo ko barkwanci ko wani abu mai kama da wannan a matsayin abu ne mai sauƙi. Duk abin da ka faɗa ana rubutawa. Duk abin da mutum, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani abin, wata kalma da mutum zai furta face akwai mala'ika wanda yake halarce, yana tare da shi, wanda yake rubutawa. Haka hatsari ne babba mutum ya zamo mai ba da dariya wa mutane, da irin wanda da aka ji ana ce musu wai wawan sarki, ya zo ya shanta ko labari kawai don ai dariya na ƙarya. To wannan yana da hatsari. Hatta masu shirya dirama akan abubuwa na ƙarya a yi dariya, wannan duk sun shiga cikin wannan hadisin. Ba abin da zai hana wannan azaban ta sauka ga mutum sai in ya tuba kafin ya mutu. Allah ya gafarta mana. Malam ya ce walima lil kadhibi min mafasidin azimatin kana abghadul akhlaqi sayyi'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa an Aisha radiyallahu anha qalat kana abghadul khuluqi ilayhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al-kadhib. Mala ya ce walima lil kadhibi min mafasidin azima, saboda abin da ƙarya ke da shi na ɓarna mai girma, kana abgadul akhlaqi sayyi'a, sai ya zamo mafi fushin mummunan hali ila rasul sallama, a wajen manzon sallama, shine mutum yayi ƙarya. Girman ɓarna da lalata al'amura da ƙarya take yi yasa daga cikin mafi girman munin hali da manzon Allah baya so, manzon Allah yake ganin girmansa, sai ya zamo ƙarya yana cikin namba na farko. Ummuna Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi daga gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yake cewa, take cewa kana abgadul khuluqi ilaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kasance mafi kin hali a wajen manzon Allah sallama alkadhib, shine ƙarya. Duk wani hali da mutum musulmi zai yi, to babu halin da zai yi wanda ya fi kiwa a wajen manzon Allah sallama kamar a ce a samu mutum musulmi ya yi ƙarya. Wannan abu yana ɗaga manzon sallama hankali, bai masa daɗi ko ƙanƙani. Musulmi ya yi ƙarya musiba ce mai girma, musiba ce mai girma a samu musulmi yana yin ƙarya. Yana daga cikin hatsarin ƙarya ga musulmi shine a yau in kana ga yadda kake, gobe baka san wani matsayi Allah ya kai ka ba. Idan mutane suka shaide ka da ƙarya, to wata rana da ka zo ka faɗa musu matsala ta addini ma su ƙaryata. Kaga mutum ya halaka kuma yana nema ya jefa waɗansu a cikin halaka. Shi yasa duk tsananin tsanani, duk yadda ya kai da tsanani, wallahi duk gumurzu da tashin hankali, Da duk abin da kake ganin zai same ka, da duk matsalan da kake ganin zaka faɗa, wala kar kai ƙarya. Gaskiyan nan dai ka faɗe ta kawai, ka tsaya kuma akan ta. Duk abin da zai faru kar ka damu, wallahi riba ce. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya kare mu daga sharrin ƙarya. Wannan hadisi Ibn Wahab ya fitar da Imam Ahmad da Ibn Sa'ad, kuma yana nan a cikin silsilar a hadisi sahiha, a hadisi mai namba na 2051, kamar yadda malam ya kawo a cikin wannan littafi. To wannan ƙarya da malam ya yi mana bayanin narkon da shari'a ta yi tanadi ga mai yin ta, tana da matakai, ba duka matsayinsu ɗaya ba ne. Wata ƙaryan ta fi wata muni, ina fata an fahimta. Tare da munin da suke da shi, amma dai na wata ta fi ta wata. Shi yasa malam ya ce mana darajatul kadhibi, matakai na ƙarya kenan, matakan da ƙarya take da shi. Wal kadhibu darajatun ba'daha a'zamu ithman min ba'd. Malam ya ce ƙarya matakai ne, sashinta kuma ta fi girman laifi sama da sashi. Akwai matakai daban-daban na ƙarya. Yadda aka samu bambancin suka zama matakai shine saboda wata ƙaryan ta fi wata girman zunubi. Fa'awwaluha, mala ya ce mataki na farko na ƙarya, wa ashadduha, kuma ita ce ƙaryan da ta fi kowanne tsananin masifa da bala'i da uquba da halakarwa ga mai yinta. Malam ya ce wannan ita ce alkadhib almu'addi ila al-kufr, ita ce ƙaryan da take kai mutum zuwa ga kafirci. In ban manta ba, tun a cikin muƙaddima na faɗa mana wannan magana. Malamai daga cikin abin da suke kallon ƙarya da ita, ta yadda ta zamo na daga cikin mafi girman kaba'irar zunub, shine saboda ƙarya ‘yar uwan kafirci ne. Ƙarya nau'i ne na kafirci. Wannan abun ya sa babu wani sauƙi a sha'anin ƙarya. Ƙarya laifi ne mai girma. Malam ya ce to mafi girma, mafi tsanani, mataki na farko na ƙarya ita ce ƙaryar da take kai mai yin ta zuwa ga kafirci. Wa zalika bi an yakdhiba Allah jalla wa ala aw rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi ma ulima yaqinan annahu jaa bihi. Wannan ƙarya da take kaiwa zuwa ga kafirci, wannan ita ce ƙaryar da zai zamo mutum zai ƙaryata Allah maɗaukakin sarki, ko ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuwa ga manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ƙaryata manzan sallama fi ma ulima, cikin abin da aka san yaƙinan, kuma ilimi ne yaƙini, annahu ja'a bihi, cewa manzan Allah ya zo da wannan abu. Abin da aka tabbatar yaƙinan manzan sallama ya zo da shi, idan mutum ya ƙaryata wannan abin, to shi ma ya kafirta. Yi wa Allah ƙarya, kiran ƙarya a jingina wa Allah kafirci ne. Ƙaryata abin da Allah ya faɗa kafirci ne. Ƙaryata abin da manzon sallama ya zo da shi, shi ma kafirci ne. Ina malam ya nazarci wannan hukunci? Malam ya ce ya ƙulu Allah, ya ƙulu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin littafinsa: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum adhabun alim. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba, kada ku riƙa faɗi da irin abin da harshen ku ke sifantawa, ku riƙa faɗin ƙarya kuna cewa haza halalun, ai wannan abun halal ne, wa haza haramun, wannan abun kuma haramun ne, ba tare da nassi ba. Allah ya ce to kuna yin wannan ne litaftaru ala Allahi alkadhiba, dan ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah, domin Allah da manzansa ne kaɗai suka yi tsaye su ce abu kaza halal ne, abu kaza haram. Ba wani wanda yake da wannan dama. Duk lokacin da mutum yake halattawa ko haramtawa, to kamar yana faɗa wa duniya ne cewa Allah da manzansa ne suka halatta, kuma Allah da manzansa ne suka haramta. Shi yasa ya zamo ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ga Allah da manzansa. Sai Allah ya ce to innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Lalle mutanen da suke kirkiran ƙarya suke jingina wa Allah, waɗannan ba za su taɓa rabauta ba. Duk mutumin da nassin Qur'ani ya ce ba zai rabauta ba, to ya zama arni. In ya tafi shiga wuta ba zai taɓa fita ba. Mata'un qalilun. Dan haka wannan abin da ƙarya yake samar musu a gidan duniya wani ɗan jin daɗi ne kankani. Walahum azabun alim. Amma daga nan kuma abin da zai biyo baya shine azaba wanda yake mai raɗaɗi. Wannan aya ta 116 da ta 117 cikin suratul Nahl. Wa yaqulu, a wani wajen Allah madaukakin sarki ya ce, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu ha'ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja wa hum bil akhirati hum kafirun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man azlam, wai waye yafi girman zalunci ne kan mimman iftara ala Allahi kadhiban, kamar mutumin da ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. Allah ya ce ula'ika, irin waɗannan mutane masu wannan hali, yu'raduna ala rabbihim, su ne wanda za a bujiro da su ga ubangijinsu. Wa yaqulu al-ashhad, masu ba da shaida su ba da shaida su ce ha'ula'i allazina kadhabu ala rabbihim, waɗannan su ne mutanen da suka yi ƙarya ga mahaliccinsu. Ala la'anatullahi ala zalimin. Da haka la'antar Allah ta tabbata ga mutane azzalumai waɗanda suka yi babban zalunci. Allazina yasudduna an sabilillah, su ne mutanen da suka kange kansu kuma suke kange wasu daga hanyar Allah. Wa yabghuna iwaja, kuma suke ƙoƙarin su karkatar da ita hanyar Allah mai kakkiya, su mai da ita wai mutane su fahimce ta, su riƙa kallanta a matsayin ita ce karkatacciyar hanya. Wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su ɗin nan su ne irin mutanen da suka kafirce game da lahira. Allah ta'ala ya kare mu. To kun ga wannan fa ƙarya ne ta kai su wannan matsayin. Ƙaryan nan dai da wani kullum gari ya waye sai yayi, ya jingina ma waya ya ce waya tana sa ƙarya, ya jingina wa kaza ya ce kaza yana sa ƙarya, ya jingina wa siyasa ya ce siyasa na sa ƙarya, da dai makamantan irin wannan. To wannan abin da kake rainawa, kake ƙoƙarin turewa kanka bayan kana nan a cikinsa, to abin da yake kai mutum kenan, yana kai mutum ga matakin da zai iya yin ridda ya bar musulunci. Da haka ƙarya mummunan ɗabi'a ce. Allah ka raba mu da sharrin ƙarya. Malam ya ce to fatakazibullah na wannan ayoyi, aya ta 18 da 19 cikin suratul Hud, kamar yadda malam ya kawo. Fatakazibullah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi sallama, ƙaryata Allah da manzansa, awil iftira alaihima, ko ƙirƙiran ƙarya a jingina a gare su, bi tahlili haramin, ta hanyar halatta haram, au tahrimi halalin, ko kuwa haramta halal, to wannan kufur, kafirci ne, kafirci ne. Shi yasa musulmi baya taɓa ce maka a kaza halal ne ko haram ne he yana da nassi. In ba shi da nassi na Qur'ani ko hadisi, baya taɓa bara, gum yake kame bakinsa, saboda ya san wannan kalman yana furta ta ita kaɗai ce, amma za ta ɗauke shi ta yi wujijiya da shi zuwa ƙarshen wutan jahannama, domin za ta kai shi kafirci. Mataki na farko kenan, ita ce ƙaryar da take kai mutum zuwa ga kafirci. Wa thaniya, malam ya ce mataki na biyu na ƙarya shine kadhibun, shine wani nau'in ƙarya ne, amma min akbaril kaba'iri, yana daga cikin mafi girman laifuffuka. Ana lissafa kaba'ir, to a kaba'ir ɗin akwai akbar kenan, a manyan laifuka akwai mafi girman ciki kuma. To ana lissafa laifuffuka mafiya girma, to akwai wani nau'in ƙarya wanda a ciki take. Kenan laysat bi kabiratin bal hiya akbarul kabira. A cikin gingima gingiman kaba'ir zunub din ita a nan take. Malam ya ce irin wannan ƙarya wa lahu mazahirun, tana da ababen da suke bayyanar da ita yadda zaka gane ta. Minha, daga cikin waɗannan nau'ikan ƙarya ta biyu wanda su ne zunubi mafi girma, malam ya ce alkadhibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi an yuqalu anhu ma lam yaqulhu.
Shine mutum ya yi ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda za a samu a faɗi wani abu game da manzon Allah wanda manzon Allah bai faɗa ba. Mutum ya zo ya zauna ya ce ai manzon Allah ya ce, alhali manzon Allah bai faɗa ba. To wannan yana daga cikin akbarul kaba'ir. Ba ɗinsa, malam ya ce wa minha, na daga ciki al'intisabu ila ghairil abi, mutum ya riƙa jingina kansa ga wani wanda ba shine ubansa ba. Kasa akwai wanda saboda Allah ya jarabce shi ubansa talaka ne ko yana wani yanayi, to baya kaunan a ce wannan shine babansa, sai ya nemo wani a dangi ko wani ma a gari ya ce shine babansa. To duk mutumin da da sanansa ya zamo yana jingina kansa zuwa ga wani wanda ba shine mahaifinsa ba, to wannan maƙaryaci ne shi, kuma ƙaryansa tana daga cikin mafi girman ƙarya. In ka cire ƙaryan da take kafarta mutum, to wannan ƙaryan ita ce take biye da wannan. Duk yanayin da ka fito tare da mutum ya zamo shine mahaifinka, ka riƙe shi a matsayin mahaifi. Inda a ce ana iya canja sunan uba, da abin gani akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam radiyallahu anhu, da yawan su wasu iyayensu a arnan ma na musamman ne, amma sun canja sunan ne? Ba su canja ba. Ka ɗauki Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mahaifinsa Khattab ya musulunta ne? Bai musulunta ba. Amma Sayyidina Umar ya canja suna, sunan baba bai canja ba. Ka ɗauki Ikrima, Ikrima ibn Abi Lahabin, a ibn Abi Jahal, wannan Abu Jahal da muke ji ake magana, wanda ba a samu wani a cikin mushrikan Larabawa da ya nuna tsananin ƙiyayya da gaba da maza sallama irin shi ba. Tsananin ƙiyayya da gaba, mutum ne wanda yake mai hikima, mai basira, ya fahimci manzo sallama gaskiya yake yi 100%, amma saboda ƙiyayya ya zama ya fi kowa ƙiyayya da manzon sallama. Shi ne fa mutumin da ya yi alƙawarin duk ran da ya ga manzon Allah ya zo zai sallah a jikin Ka'aba, sai ya ɗauko mahaifar raƙumi ya ɗaura masa akai. Kuma yi yunƙurin hakan, ya ga manzon sallama yana sallan, ya ɗauko mahaifar raƙumin ya tunkaro dai ɗora manzon sallama, kawai sai ya ga abin da shi kaɗai ya gani, kawai aka ga ya juyo da gudu. Aka tambaye shi, Abal hakan ba mu san ka da tsoro ba, mun san in ka faɗa sai ka cika. Ya ce ku banda ni na san abin da na gani. Ya ce lokacin da na tunkare shi yana sallah na lokacin da sallama ya yi sujjada, ya ce waɗansu manya-manyan amale ko zakoki a bisa yadda tarihi abin da ɗin ya zo, su na gani ɗaya a wannan kafaɗan nashi, ɗaya a wannan kafaɗan nashi, kowanne ya buɗe baki. Ya ce na tabbata, shi da kanshi fa rantsuwa, ya ce ya tabbatar inda ya ƙarasa inda manzon sallama yake ce da yanzu labarinsa ake yi. To don ku gane ya fi kowa ƙiyya da manzon sallama da kuma ƙin gaskiyan, hakan bai sa ya daddara ya musulunta ba, kuma hakan bai sa ya daina fito na fito da abin da manzon sallama yake ya zo da shi ba. To ɗansa kuma ya zo ya musulunta, Ikrima. Amma Ikrima da ya musulunta bai canja sunan mahaifinsa ba. To akan me kai naka mahaifin musulmi, ba ma bakin arne irin wancan ba, kawai dan ya fito talaka ko da wani abu da kake ganin kai aibu ne a wajen shi, zaka ce ba za ka yadda ka a dangana shi ne mahaifinka ba? To ƙarya daga cikin ƙarerai mafiya girman hatsari da zunubi shine mutum ya riƙa danganta kansa ga wani wanda ba shine ubansa ba. Allah ya kare mu. Sai ja na uku a cikin wato kashi na biyu na nau'ikan manyan nau'ikan matakan ƙarya. Malam ya ce wa minha, na daga ciki alkadhibu fi ru'ya bi an yadda'i annahu ra'a fil manami ru'ya wa lam yaraha. Yana daga cikin irin waɗannan ƙarerayi masu girman hatsari shine mutum ya riƙa yin ƙarya cikin mafarki.
Mutum ya kwanta bacci ya mafarki, nan ma wai in ya zo ba da labari ya yi ƙarya. To wani irin shashanci ne wannan? To dole ne ma ba da labarin mafarkin? Ai kai ka san duk wanda ya zama wannan ma ai ya riga ya ɗabi'antar da kansa ƙarya. Ya shiga cikin karatunmu na satin da ya wuce ko wanda suka mai da ƙarya ya zama ɗabi'ansu. To mutum ya yi mafarki kuma ya zo ya yi ƙarya wajen ba da labarin wannan mafarkin. Bi an yadda yi annahu ra'a fil manam, shine mutum ya riƙa da'awa, ya yi ikirarin cewa ya ga wani abu a cikin baccinsa, ru'yan wata irin wani abu, ya ba da labarin abin da ya gani, walam yaraha, alhali kuma bai ga wannan abun ba a mafarkinsa. Ka san yanzu har ƙaryar mafarki da manzon sallama ake, mutum ya ce ya mafarki da manzon sallama, kuma wanda za ka zaunar da shi ka ce masa ya ka gan shi, ya ka samu yana kwatancen wani bagidajen mutum ne, kwata kwata kamannin bai kama da na manzon sallama ba. Manzon sallama da ya ce duk wanda ya gan shi a mafarki da gaske shi din ya gani, ai ya faɗa ya ce saboda shi ɗan baya kamanceceniya da shi. To ya da ya gaskata shine mutum ya ba da labarin irin mutumin da ya gani, sai a auna, a ɗauko littafan da suka karantar da sifofin manzon sallama, irin su Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmidhi, sai a ɗauko su, sai a dube wannan abin, a karanta sifofin da aka rawaito na halittar manzon sallama, sai a ga ya dace da abin da wancan ya gani, dan a gano manzon Allah ya gani ko wani shaidani ya gani a cikin baccinsa. Ina fata an fahimta. To mutum ya yi mafarki ya zo ya ba da labarin ya ga wani abu, abin da bai gani a wannan mafarkin ba, to wannan ma yana daga cikin manya-manyan ƙarerai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, inna min a'zamil fira an yadda'i ar-rajula ila ghairi abihi aw yura ainahu ma lam tara aw yaqula ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lam yaqul. Manzo sallama cikin wannan hadisi yake cewa inna min a'zamil fira, lallai yana daga cikin mafi girman kirkiran ƙarya, an yadda'i rajula ila ghairi abihi, mutum ya riƙa ikirari zuwa gano wanda babansa ba, ba shine mahaifinsa ba, ya riƙa ikirarin shine mahaifinsa. Aw yura ainahu ma lam yara, ko kuma ya riƙa nuna wa idansa abin da bata gani ba. Kenan bai yi mafarkin abu ba ya ce ya yi mafarkin wannan abu. Aw ya kula ala rasulullahi sallama ma lam yaqul, ko kuma ya faɗi magana ya jingina ga manzon sallama abin da manzon sallama bai faɗe shi ba. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lambar hadisi na 3509 kamar yadda malam ya rubuta. To kun ga waɗannan abubuwa guda uku da aka jero su a baya, yanzu malam duka ya haɗe mana su, ya ba mu hadisi a kansu, hadisi kuma ingantacce wanda shugaban marawaita ingantattun hadisi da aka wallafa a littafi ya rawaito shine Imam al-Bukhari, Amirul Mu'minin fil hadisi ko. To waɗannan abubuwa guda uku sai mu kiyaye su, akwai musiba a cikin su. Sai da wa minha, yana daga cikin ƙarya wanda take ɗauke da laifin akbarul kaba'ir, al-yaminul kadhiba aw al-yaminul ghamus, ita ce rantsuwa ta ƙarya ko rantsuwa mai dilmiyarwa, mai nutsarwa, mai halakarwa. Shine mutum ya yi rantsuwa li ya'khudha biha malan aw haqqan laysa haqqahu, dan mutum ya karɓi wata dukiya ko ya karɓi wani haƙƙin da ba nashi ba. Kenan ko dai dukiya ce mutum ya yi rantsuwa akan ƙarya dan ta zama mallakansa, ko kuwa wani haƙƙi, kenan ko ya shafi shugabanci ko an tattauna akan wata magana, ya yi rantsuwa na ƙarya dan a bashi gaskiya akan magana. Dan ya kamata mu fahimci, wato ba kawai dukiya ne ake kwacenta ba, ana kwacen mutunci. Ina fata an fahimta. Akan yi kwacen mutunci. Yanzu wani Allah zai haɗa ku mu'amala da shi, ko mu'amala ta cikin gari, ko mu'amala a hidiman zamantakewa, ko mu'amala na addini, ko mu'amala a wajen aiki da wani abubuwa da makamantan irin wannan. Sai ya zamo shi yake ba da matsala a ofis ɗinku, amma Sai ya dage yana so sai ya dawo da wannan ha'incin, ya zamo kai da a riƙa gani da wannan laifin, alhali shi yake laifin. Ko a makaranta, ko a wata ƙungiya, hatta ƙungiyoyi na addini, mutum ya dage yana so sai ya ƙwace, ya zamo shi ake ganin mai kyautatawa bayan shi ne wanda yake munanawa. Musamman a wuraren aiki ana samun irin wannan. Sai kaga waɗanda suke yin laifuffukan su suke ƙoƙarin tunkuɗa laifin, suna ana jefawa mutumin da yake tsarkakakke, kamar yadda yake faruwa a wajen 'yan siyasa ko da wurare ne daban-daban na mu'amala. To yin wannan abin, mutum wani in yi hakan kuma zai yi rantsuwa, shi da kanshi fa ya san shi ne matsalan, amma zai yi rantsuwan cewa wancan shi ne matsala. Shi ne ɓangare na biyun da malam ya faɗa. Au haqqan laysa haqqahu, ko don ya karɓi wani haƙƙin da ba nashi ba, ko a yi zaɓe ga wanda ya ci, wannan ya zo yi rantse-rantse da shirye-shiryen abubuwan da zai shirya don a bashi shine a ce shi ya ci. To wannan yana daga cikin kaba'ir, akbarul kaba'ir min az-zunub. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, man iqtata'a haqqu imri'in muslimin bi yaminihi, duk mutumin da ya nemi yanke wani haƙƙi na musulmi da rantsuwarsa, kenan mutumin da ya yi amfani da rantsuwansa don ya yanke wani haƙƙi na ɗan uwansa musulmi, faqad aujaba Allahu lahu nara, to haƙiƙa wannan Allah ya wajabta masa wuta. Mu ji fa, faqad aujaba Allahu lahu nara, haƙiƙa Allah ya wajabta masa wuta. Wa haruma alaihi aljanna, kuma Allah ya haramta masa aljanna. Wannan fa hadisin yana magana ne da mutane musulmi, da wanda ya yi rantsuwan ƙaryan da wanda aka yi rantsuwan don a zalunce shi, dukkan su fa musulmi ne. Manzo Allah yake magana a kansu. Manzo Allah ya tabbatar wa duk wanda ya yi wannan rantsuwan don ya cuci ɗan uwansa musulmi, ya ƙwace gaskiyan wancan ya zamo shi ake gani da gaskiya, ya ƙwace islahin da wancan yake yi a ga shine mai kyautatawan, ya ƙwace matsayin wancan ya zama nashi, ya ƙwace filin wancan ya zama nashi, ya ƙwace dukiyan wancan ya zama nashi. Haƙƙi ne na wani, ko dukiya ko na mutunci ko na matsayi, mutum ya yi rantsuwa da sanansa don ya karɓi wancan haƙƙi ɗin ya zama nashi, alhalin ba nashi ba ne. Manzo Allah ya ce to wannan faqad aujaba Allahu lahu nara, wannan haƙiƙa Allah ya wajabta masa shiga wuta. Wa haruma alaihi aljanna, kuma aljanna ta zama haramun a kansa, a gare shi, ba zai shiga aljanna ba. Fa qala lahu rajulun, wani mutum sai ya ce da manzo sallama, wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah, ko da abin da mutum yayi rantsuwan nan akai ya ƙwace na ɗan uwansa abu ne kankani ba mai girma ba. Qala zan sallama ya ce, wa in kana qadiban min arakin, ko da abin da bai wuce itacen arak gwargwadon wanda za a na wanda mutum da ya ɗauka ya asuwaki da shi. Ai mun ga irin yadda ake irin asuwakin nan da yake zuwa ɗan leda. To manzo Allah ya ce ko da a ce itace ne na asuwaki da bai wuce tsayin wannan ba, mutum ya yi rantsuwa ya ƙwace shi da wanda ya amfani da wannan rantsuwan wajen ƙwace wannan hakkin daga wajen ɗan uwansa musulmi, to Allah ya wajabta masa wuta kuma ya haramta masa aljanna. Da haka abin yana da hatsari. To a ƙarƙashin wannan hadisin, kai ka san wannan hadisin ba hadisi ne wanda akwai sauƙi a cikinsa ba. Malamai sun tattauna akan shi saboda girman hatsarin da yake ciki. Domin shi Imam Ibn Majah rahmatullahi alaihi sai da ya fitar da ya sake fassara wannan qal man halafa ala mali imri'in muslimin bighairi haqqihi laqiya Allah wa huwa alaihi ghadaban. Qala thumma qara alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam musdaqahu min kitabillahi azza wa jal.
Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawmal qiyamah wa lahum adhabun alim. Shi yasa malam ya kawo cewa ya kawo ayan zuwa innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, sai ce ila akhiril aya. Cikotan ayan shine inda na karanto, wanda wannan aya tana cikin suratu Ali Imrana. Abdullahi dan Mas'udin, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, mutum na shida a shiga addinin musulunci, ya ce lallai manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, ya ce: man halafa ala mali imri'in muslimin bighairi haqqihi, duk mutumin da ya rantsuwa akan dukiyan wani musulmi ba bisa haƙƙinsa ba. Kenan wanda ya rantsuwan akan ya ci wata dukiyan musulmi ba kuma haƙƙinsa ba ne wannan dukiyan, ya rantse a kanta, to laƙi Allah, to lalle wannan zai je haɗu da Allah, wa huwa alaihi ghadaban, Allah yana mai fushi da shi. Duk mutumin da ya yi rantsuwa don ya ci dukiyan wani mutum musulmi ba bisa haƙƙi ba, to wannan idan ya mutu bai yi sulhu akan wannan abu ba, bai nemi yafiya akan wannan haƙƙi ba, bai mai da wannan haƙƙi ba, bai yi taubatan nasuha ba, to zai riski Allah, Allah yana fushi da shi. To duk wanda ya je lahira Allah yana fushi da shi, to me ya rage masa? Babu abin da ya saura sai halaka da masifa da bala'i, bala'in da bai taba ganin irin ta ba kuma bai san ranar karewanta ba. Qala Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, summa qara alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon sallama sai ya karanta mana misdaquhu min kitabillahi azza wa jalla, abin da yake gaskata shi cikin Alqur'ani da hadisi. Ai manzo Allah ko bai kawo wannan ayan ba, ai shine as-sadiq al-masduq. Kuma shi Abdullahi dan Mas'ud shi ya rawaito wancan hadisin mako, wanda da ya faɗa hadisin sai da ya faɗi wannan, ya ce me as-sadiqul masduq. Manzo sallama shine wanda yake mai yawan gaskiya kuma abin gaskatawa. To ya faɗa, amma sai da ya ƙara da aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, innal ladhina yashtaruna bi ahadillahi wa aymanihim thamanan qalila, lalle mutanen da suke sayar da alƙawarin Allah da rantsarantsansu, suke sai da su don su samu ɗan wani kuɗi, ɗan wani abin duniya ɗan kaɗan, ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah. Allah ya ce irin waɗannan babu wani rabo a tare da su a lahira, ba abin da za su samu na jin daɗi na morewa a lahira, ba su da shi. Khalaq, duk wani abu wanda yake rabo ne da mutum da ya ce ya samu da dai ɗan ji sanyi sanyi da shi. Daga ciki anam dalilin malam akan shaidan zur shine hadisin manzon Allah sallama, wanda wata rana yake faɗa wa sahabbansa, yake ce da su: ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, bana ba ku labari game da menene mafi girman laifi ba? A cikin manyan laifi wanne ne mafi girma? Qulna bala ya rasulullah, muka ce muna so ya ma'aikin Allah. Qala, sai ya ce, al ishraku billah, na farko shine shirka wa Allah, mutum ya haɗa wani Allah da Allah a cikin haƙoƙin Allah. Na biyu, Allah ya ce wa uququl walidain, saba wa iyaye guda biyu, mutum yana da uwa ko uba ko dukkan su, ya riƙa saba wa umarnin su cikin abin da bai ci karo da umarnin Allah da manzansa ba. Wa kana muttaki'an, lokacin da manzo Allah ya faɗi waɗannan manya-manyan zunubai guda biyu na shirka da saba wa iyaye, yana kishin gida ne. Fajalasa, kawai sai su ga manzo Allah ya zauna, ya tashi daga kishin gidan ya zauna daram. Faqala, sai ya ce, ala. Shi yasa manzo sallama ya ce akwai mai karanta Alqur'ani, Alqur'ani yana la'antansa. Aya mutum da ya karanta, ayan ta tsine masa. Yana daga ciki sha'anin ƙarya. Duk mutumin da yake karanta Qur'ani yana ƙarya, to sai ya ci karo da ayan da zai tsine wa kansa da kansa, saboda Allah ta'ala ya ce qutilal kharrasun, Allah ya tsine ma masu kirkiran ƙarya. Kaga mutumin da yake ƙarya ya zo ya karanta wannan ayan, ya tsine wa kansa da kansa. Shi yasa wallahi mu ga girman ƙarya ko mu ƙara ganin girmanta ko mu nisance ta. Babu abin da ƙarya ba ta lalatawa a rayuwa. Komai da ka sani ƙarya tana shiga, in ta shiga cikin shi wallahi sai ta rusa shi.
Ko mu a Najeriyance, wallahi daga cikin manya-manyan abin da suka rusa al'amarin ƙasar nan, ƙarya na ciki. A yi ƙaryan a magana, a yi ƙaryan a aiki, kuma da gangan da ganganci, ba a cikin rashin sani ba. Duk abin da ƙarya ya ta shiga, to tana sa shi ya zama bashi da tabbas. Kuma ƙarya a hidiman siyasar Najeriya, ba talaka ba mai kuɗi. Talaka ne yana fama da talauci, kawai don 10,000 ko 5,000 ko abin da yake tsammani a wajen wani ɗan siyasa, zai zo ya shanta ka ƙarya don ya yabe shi. Ana tuhumar ubangidansa da rashin kyautatawa, ko bai yi komai ba, ko ya ci kuɗin kaza, ko yana da laifi kaza, shi dai zo yana tsarkake shi, yana cewa ya yi rantse ma akan wannan abin ƙarya ne, sharri ake masa. Kaji tun da yake da shi a rayuwarsa ba su taɓa in an lissafa irin kuɗin da ubansa bai mutu ya bar mishi ba, ya bar mishi gadonsa ba. Babu wata kasuwanci da aka shaide shi yana yi wanda take bada wannan kuɗin. A ina ya samu? Ko dai ya ci amanar shugabancin da aka bashi, ko dai yana da wata hanya haramtacciya da yake samu. Domin wanda yake samun kuɗi na halal ba zai iya riƙa cire irin wannan kuɗin yana rabarwa ba, sai dai mutuwa aka yi aka bar masa. Saboda ka san in mutum wawa ne aka mutu aka bar mishi dukiyan da bai taɓa ganin ta ba, to shi yana iya rabarwa. Amma wanda ya nemi kuɗi na halal, ba yadda za a yi zo yana raba kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe kullum a cikin rabansu, kuma a ce wai wannan ta hanya mai kyau ne, kuma har wai malami ya ce shi mutumin kirki ne. Wannan mutum kuskure ne wannan malamin yayi. To ƙarya ta lalata al'amuran ƙasar nan, sai dai kawai fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa, mu zamo masu gaskiya duk abin da za ka faɗa.